Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na biyu. Insha Allahu, kamar yadda ba ku manta ba cewa a darasinmu na farko mun yi magana akan fundamental analysis da kuma technical analysis. To insha Allahu yau direct za mu tsunduma cikin fundamental analysis. Wato shi fundamental analysis yana da wasu abubuwa guda shida wanda ya kamata ace kowa ya ɗan riƙe su. Na farko, abin da muke akwai abin da muke kira principle of technical analysis, sannan kuma akwai abin da muke kira types of chart, sannan kuma akwai time frame, sannan kuma akwai trend line, sannan kuma akwai support and resistance, sannan kuma akwai abin da ake kira technical analysis indicators. To shi wannan principle, shi wannan wato na farko, principle of technical analysis, wato shi ma ya rabu kamar gida uku kenan zan ce. Akwai abin da muke kira market action, sannan kuma da price movement, sannan kuma akwai history. Sai types of chart. Shi wannan types of chart ɗin shi ma muna da bar chart, line chart da candlestick. Sannan muna da trend line. Shi trend line ko kuma in ce time frame. Shi time frame kamar shine mintuna da ake duba yanayin kasuwar yadda take. Za ka ga akwai 1 hour time frame, akwai 2 hour, akwai 4 hour, akwai week ma, akwai month, akwai year. So sannan na gaba akwai abin da muke kira trend line. Shi wannan trend line abu ne mai muhimmanci a kasuwa. Wato shi ne yake nuna maka cewa inda kasuwar ta tafi. Ana bullish market ne ko ana bearish market. To shi ma za mu yi, akwai kuma abin da ake shi ma again ake ciki ake kira channel. To amma za mu karkata akan abu biyu ne, akan kawai bullish market ko kuma bearish market. So su ne waƴannan. Dan sannan kuma za mu yi magana insha Allah akan support and resistance. Support and resistance, yadda yanayin ɗaukar ribar ka zai kasance ko kuma lokacin da za ka samu entry ka shiga cikin kasuwa. So sannan kuma muna da akwai abin da muke kira technical analysis indicators. Su wannan technical analysis indicators, misali masu amfani da exchanger ta Binance, wato za su dinga ganin wasu 'yan layuka a ciki bayan waƴannan wannan layukan guda biyu da suke gani wanda su ne na candlestick ɗin. So za su ga akwai wasu layuka a ciki da suke wucewa haka, wasu layuka a kan screen ɗin. Za mu zo za mu nuna su akan screen insha Allah yanzu. Su kuma su ake kira da akwai moving average a ciki, akwai kuma abin da ake kira kamar relative strength index, sannan kuma akwai wani za ku ga rubuta wani MACD ina yi kamar moving average convergence and divergence. So waƴannan su ne abin da muke kira technical indicators. To insha Allah kuma yanzu sai mu duba mu ga mu karkata gaba ɗaya kan abin da muke kira da suna wato candlestick, wato wanda yake cikin shi wannan types of line chart ɗin kenan. Wannan shine line. To gaskiya duk wanda ya kalli wannan abubuwan zai ga kamar cewa ba kowa ne yake gane abubuwan da ake a nan ba. Amma wasu suna gane inda aka dosa. Sannan sai mu kuma wanda muke so mu yi amfani da shi, muna so mu yi amfani da candlestick, wato waɗannan zanukan kenan inda kuke gani da green da jan nan, waɗannan kenan. To da su muke so mu yi amfani. So su wannan muke so su zame mana indicators. Su waƴannan layukan da kuke gani waɗannan guda uku wanda su zo su taɓa nan su taɓa nan, su ake kira kamar da moving average ɗin kenan wanda na faɗa a cikin a baya. To waƴannan insha Allahu su za mu ɗauka mu yi bayani yadda kowa su yake so ya fahimta, ya fahimci idan ya ga kaza me zai faru, idan ya ga kaza me ake tunanin zai faru a cikin kasuwar. Yauwa, kamar yadda muke da su a cikin gasu nan a cikin kasuwa ta Binance, so kuma ko a ina ma a haka za ka je ka tarar da su waɗannan candlestick ɗin. So su a taƙaice muna da guda 16 tunda da su ake kallon kasuwar. To guda 16 muke da su gaba ɗaya. Muna da guda shida wanda ake kira bullish candle, sannan muna da guda shida wanda ake kira bearish candle, sannan kuma muna da guda huɗu wanda su kuma continuation candle. Wasu su bullish candle suna nuna maka cewa kasuwa za ta yi sama kenan. Su kuma bearish candle suna gaya maka cewa to akwai matsala, kamar ana yo ƙasa kenan. Kasuwa tana so ta yo ƙasa gaba ɗaya. Su kuma four daga cikinsu, guda huɗu, wato su kuma ana kiransu continuation candle. Su kuma ka gansu kada hankalinka ya tashi. In ka gansu dama kana expecting cewa idan ƙasa ake to fa ƙasa za a ci gaba da tafiya. Idan kuma sama ake tana determining cewa kenan za a iya ci gaba da wannan tafiyar. So dukkansu in Allah ya yarda za mu zo kowanne a class guda biyu ko a class guda ɗaya za mu ƙare gaba ɗaya. Za mu ɗau six bullish candle muyi bayanin su, za mu ɗau six bearish candle muyi bayanin su, sannan kuma za mu ɗau wannan four continuation candle ɗin muyi bayanin su duk a cikin wannan kasuwa ta Binance. Inda gadan-gadan kuma daga nan insha Allahu gaba ɗaya za mu faɗa mu tsunduma cikin trading ɗin gaba ɗaya. Za mu je mu ɗau coins idan muka gama sanin su gaba ɗaya, za mu je mu ɗau coins guda ɗaya muyi analysis ɗinsa mu ga cewa me da me da me ya kamata a yi mai.
Cewa za mu bi shi ne, za mu shiga cikin shi ne muyi trade ko kuma za mu rabu da shi tukuna sai mun samu wani position a cikinsa sannan mu shiga. So duk waƴannan abubuwan Allah ya yadda su za mu duba. Sannan kuma exchange da za mu yi amfani da ita, yadda kowa in ba mutum ba shi da ita ya kamata ka samo ta. Za mu yi amfani da Binance tunda kowa ya fi zama close da ita, kamar familiar sosai da ita wannan exchanger ɗin. To insha Allahu da ita za mu yi amfani. In akwai buƙatar wani samun wata exchanger kuma wadda ita wannan Binance ɗin ko ba ta yin wani abun da muke so kuma za mu yi recommending cewa a yi downloading waccan sai mu yi amfani da ita. Amma dai yanzu insha Allahu za mu fara da ita wannan Binance ɗin sosai da sosai, da ita za mu yi amfani, za mu shiga cikin market kuma ma sai mu ɗan fara trade da ita sosai. Mutane sun ɗan fahimci inda ake trade ɗin da ita, sannan ko da da buƙatar canjawar sai mu nema sai mu canza. To wannan a taƙaice kenan. Sannan insha Allahu idan muka gama class ɗin na gaba, za mu ba da, especially wanda suke buga game, za mu ba da wani application da zai taimaka maka wajen fahimtar waɗannan su candlestick ɗin. Kada ka ce guda 16 ai ka ce ai duk ba za ka iya gane su ba ko sun ma yawa. Saboda akwai combination a ciki, za a ce maka idan kaza ya haɗu da kaza zai ba da kaza, idan kaza ya haɗu da kaza zai ba da kaza, kuma guda ɗaya yana presenting kaza. To a haka to akwai wanda especially wanda suke buga game, za mu ba da wani application da kowa zai zama familiar sosai da su. Kana ganin su yadda kana gani za ka gane cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne. To insha Allahu za mu ba da shi application ɗin. Sannan kada ku manta, masu tambaya za su iya yi a comment, sannan kuma za su iya yi a wannan Arbitrage Club na Telegram da muke da shi. Yadda ita tambaya take da daɗi a cikin group kenan, saboda za ka tambayi wani abin da shi ma yake so ya tambaya. Shi sa ake so a tambaya a group ɗin kenan. Mun gode, sai anjima.